Sunana Hassan Bibiyu Miringa, tsohon mataimakin ƙaramar hukumar Biu a shekara ta 2002 zuwa shekara ta 2000 zuwa 2002, wanda yanzu shekara kusan 3 kenan da gama wannan aikin da na samu na yi shi na bautawa kasan Biu. Yau rana 17 ga watan Disamba, kamar misalin ƙarfe 2 daidai zuwa 2:30, mun tashi daga Miringa za mu tafi Maiduguri. Allah ya haɗa mu da sojojin kilafa suka kama mu. Yau muna da kwana 14 a gurinsu. Alhamdulillahi, har yanzu muna raye, amma muna bukatan a ceci ranmu. Yadda za a ceci ranmu shine kamar haka: mun magantu da su, mun yi magana na ɗaya, mun yi magana na biyu, mun yi magana na uku, mun yi magana na huɗu, har Allah ya kai kawo mu ga wannan inda muka daidaita. So muna kira ga shugabanninmu, musamman mai gidanmu, deputy governor namu mai albarka, Alhaji Umar Usman Karabir, da kuma mai gidanmu ta mai albarka a kasan Biu da Bayo da Koya da Shani, Right Honorable Muktari Betara Aliyu, da kuma har yanzu dan uwanmu, yayanmu, shi ma shugaba ne a wurinmu, Honorable Alhaji Sule Alimi, da kuma har yanzu dan uwanmu kuma yaya ne a gare mu, Honorable Yakubu Gambo Kimba, da kuma wanda muke tafiya da shi yau da kullum, Alhaji Musa Dogo Biu. Muna roƙonsu da su yi wa Allah, su yi wa Annabi, su dubi halin da muke ciki. Mu 'ya'yansu ne, yaransu ne, muna tafiya tare. Kar su duba laifin da muka yi, in ma mun yi laifi su yafe mana. Su dubi halin da muke ciki. An sa mana kuɗi wanda za mu kawo, wanda za mu biya kenan, dala 150,000 50, wato dukkan mu guda biyu dala 300,000 shine abun da aka sa mana. Muna fatan za ku ji kukanmu, za ku share mana hawaye, mu samu mu ma insha Allah mu zanna cikin iyalanmu, da ku da mu duka. Allah ya taimake mu, Allah ba mu zaman lafiya. Assalamu alaikum. Ni ne Honorable Hassan Bibi Mirnga, tsohon vice chairman na ƙaramar hukumar Biu 2000 zuwa 2002. Na gode.